Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ba ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a sai huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
To yadda na gansu suna tare suka tsuguna su a gaishe ni, sai na ga soyayya ce ta makula a tsakaninsu. To ni kuma wannan yaro dama ina ta addu'a Allah ya kawo abin da ni ma zan share masa hawaye. To yanzu ni kuma zan iya ƙoƙari na in ga na taka rawa. Insha Allahu yaron nan sai ya auri yarinya na Amina. To ka je abin da kenan.
Haka ne, yayi kyau. A ina Alhaji Shehu?
Ga ni nan.
Wato ina ganin wannan magana da duk tunanin da kake akan wannan abu ka canza shi. Domin wannan abun kai ma ka san ka ɗauko ruwan dafa kanka. Ta ina za ka je ka ce ga buƙata taka shi ya biya maka a kuna irin wannan zaman? Ka fa san halin da kuke ciki. Ko banda wannan fitan da muke ciki, so kake ka je ka nemi buƙata wajen sa ya ɗau ƙasa ya watsa ma a fuska, wata fitina kuma ta sake tasowa tsakaninku. Haba Alhaji Shehu.
Wato kana ji?
Wannan abun fa ba mai yiwuwa ba ne ba. To Allah mu tafi kawai inda za mu tafi. Ka ba daina wannan zancen.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Hajiya Amina, gashi dai na rako ki har kusan gida. Kin more.
To na gode sosai.
Na'am.
Kaga shi ya saka nake cewa wanda yake mu'amala da kai dole zai karu.
Haka ne, a ai kuma ni ya kamata a ce na yi wannan kalmar.
Ka daina raina baiwar da Allah ya maka saboda kai mutum ne mai baiwa.
To alhamdulillah. A ni yanzu ina ganin zan tafi saboda kin ji an tada sallah. Bai kamata a ce dan musulmi yana bari sallah tana wuce shi ba.
Gaskiya ne. Shi ya saka na ce maka mu'amala ta da kai tana ƙara sa ni in tuna wasu abubuwa kuma in ƙaru da kai.
Godiya nake.
To na gode.
Shikenan.
Na gode.
Ah, na ba damuwa na tafi.
To na gode.
Yauwa madalla.
Yawa.
Yaya haka Hajara? Lafiya kika shigo ko sallama babu?
Caɓi jan. Sallama na zo yi? Yau rabu zuwa ne mu yi ta ta ƙare. Tunda ke na fahimci ba mutum ne kirki bace, ba so ki a rabu lafiya ba.
Hajara kenan. Ai sai ki a hankali yanzu dai zauna tukunna mana.
Ki tattaro min abubuwa na kuɗi na da ke hannunki, ki miƙa min kuɗi na sawunki alkafa. In ja mutunci na gaba. Idan kuma ba haka ba wallahi yau za a yi kiɗan tashi a cikin gidan nan.
Ki haƙuri Hajara. Yanzu ba ni da kuɗi. Kin san jiya da yau da bambanci. Samun ba irin na da ba ne.
Lalle kin same ni duniya taimun atishawar barkono. Ke inda ne aka ce ki riƙe min wannan kuɗin, ke kanki kin san ba za ki riƙe ba. Wallahi kin sani ba kan wallasa bace. Abin da nake so da ke yau, dukiya ta yi kuka mai ƙata hannun mai ita. Idan kuma ba haka ba duk abin da ya faru yau a gidan nan ke kika siya. Komai zai iya faruwa an gaya miki gaskiya.
Hajara.
Rabi.
Zuwa ta kai nan wato ki min to zaka ko me kike nufi?
Mutum dan ya zo karɓa hakkinsa shine to zata?
Haƙƙinki ne?
Nawa ne mana ko naki ne?
Kuɗi ba ni da su. Na cinye.
Haka nake so. Iya wurin da nake so ki zo yau a kin zo.
Duk abin da zai faru ya faru.
A yau wannan ranar ita ce watan tonan asirin sirrinki da kika shekara da shekaru kina ɓoyewa. Kin san dai ni tumbur kike a gabana, babu abin da ban sani ba, don haka ki shirya karɓar ƙaddarar tonan asirinki. Ki san wannan.
Wai Allah.
Sana anti. Allah sauƙi.
Asma'u.
Ji ki kawo mu ruwa in sha, kin ji?
Ta.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Wai ina hulanki ne, Asma'u?
Mata can.
Ki sa hulanki ki je ki kira Anta Amina. Ki ina kiran ta, kin ji?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Anti. Ga anti can cikinta yana ta murɗawa, wai ta ce wai ki zo.
Ta ce in zo?
Eh.
Me kike neman yi?
Umma, Anti Bilki ne ba ta lafiya. Zan je in duba ta, ce wai na zo.
To sai menene in ba ta da lafiya? Shi yasa zaki saka min kafa ki tafi?
Umma, mu san halin da take ciki fa. Ya kamata mu je mu duba ta.
Shi wanda ya aje ta a gidan bai ga ya kamata ya tsaya duba ta ba sai ke. Da Allah ci gaba da matsa min kafa na.
Umma, dan Allah. Kar ki biya abin da ke tsakaninku. Don Allah ki bari a je a duba ta.
Tilo, ci gaba da yi min masa cikin ji? Allah ya miki albarka.
Haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah.
Ke? Me kike ke kuma nan gurin har yanzu baki tashi ba? Tashi ki bari nan gurin, ina son wasa da ke. Ya figa fiyau ɗin tsiya. Maza ki matsa maka kafa ya albarka, kin ji?
Marainiya ce, tunda marainiya Marainiya
Matsa sosai da ƙarfi da ƙarfi. Dan haɗe shi yawo.
ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Hajiya ta ce ba ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ki iya gane gidan kaka? Da Allah ki je ki kira min ita, kin ji?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina.
Anti Bilki. Sannu.
Wayyo Allah.
Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Umma!
Wayyo Allah.
Menene na ji kina ta fama ƙwalla min kira?
Umma, Anti Bilki ce bata lafiya, mun kai ta asibiti.
Ni na auro ta?
Ko zamana take yi da zaki ce a kai ta asibiti?
Umma, dan Allah. Sannu, kin ji?
To ba inda za ni. Ba wani asibitin da za mu je, kuma ki sake ta. Sake ta na ce.
Umma, Allah yana cewa miyani da mummunan aiki. Mi umarni da kyakkyawa. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Don Allah Umma, mu taimaka mata. Sannu, kin ji? Sannu.
Ba za ki sake ta ba?
Umma, ba dan na bijire miki ba, don Allah mu taimake ta mu kai ta asibiti.
San me zamu yanzu? Ya kamata mu shiga ciki mu kai ta, tunda ta ce nan ne gidan kakarta. Mu shiga mu yi kakarta bayani, ko ya kake gani?
Gaskiya ne.
To kun ji? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu baba.
Yawwa, sannu.
Lafiya.
Yawwa, lafiya? Me ya faru?
Wallahi baba, mun zo wucewa ne akan mashin. To mun zo wucewa kawai sai ta gifta. Gaba ɗaya hankalinta ba a jikinta yake ba, shine muka buge ta, muka ɗauke ta dai muka kai ta kemis, aka ɗan yi mata treatment. Ta ɗan ji ciwo kaɗan dai, ta kokkurje. Shine muka ce bari mu kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata dai ji ciwo ba ko?
Ana ma tunan treatment din, amma cewa take anti, akai to wajen anti, anti, anti.
To, ni ma na gode muku. In wasu ne marasa imanin ai da ka bige ta ma tafiya za su, sai a rasa ma wanda ya bige ta. To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Na gode. Na gode. Na gode. Allah ya kiyaye. Na gode.
Nan da kwana 2 za mu dan dawo mu ga jikin nata.
To mun gode. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Me ya samu antin?
Me ya same ta?
Ta ne yake ciwo kamar za ta mutu.
Ki buɗe baki ki ga abin, ban ji ba sosai.
Cikinta ne yake ciwo kamar za ta mutu.
Antin taki? To mu je in shirya mu zo mu tafi.
Wallahi na ji daɗi wallahi. Amma yarinyar na abin tausayi ce wallahi.
Gaskiya abin tausayi ce, na tausaya
Gaba ɗaya gaba ɗaya labarin ta abin tausayi ne. Ba komai. Bari ringa dawo kwana 2.
Anti Bilki. Anti Bilki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Yawwa Abba. Anti Bilki bata lafiya, Abba, mu tafi asibiti.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Alhaji. Dan da su.
Rabi.
Dama tun ɗazu kai nake ta jira wallahi.
To.
Maganan yarinyar nan Bilkisu. Alhaji, ba ta da lafiya nake cewa.
Haba dan Allah da Annabi ba a saurara mun dan Allah dan Annabi. Ina ruwa na da halin da take ciki? Me kuma bidadan da kasa da wannan take ciki, ina ruwa na?
In har ruwanka fa kace Alhaji. Matarka ce fa, kuma ciki ne da ita.
To.
Duk wanda ya ganta zai tausaya mata. A samu a kai ta asibiti, Alhaji.
Wai shashasha ake so abin da a cikin gidan ne saboda Allah da Annabi? Na zo na ganta a kwance a ne ina ruwa na da wani ni za a dora abu nan ke dai fa cikin nan fa kokwantar sa fa nake yi. Kokwantar sa nake fa wannan cikin fa kafa a daga mun hankali.
Kokwanto kuma?
Ba zan kokwanto ba. Na ce ba zan kokwanto ba. Ke yanzu ba cikin gidan nake ba, ke biki shaida ba, kin ga abin da ke faruwa ko ke ba shaida ba ce. Kuma kawai sai abin da wani gara wani bata shan ba sa abin da nake yi ba.
Haka ne, amma da ka yi haƙuri ka taimaka mata.
Na ƙin yi haƙurin. Da an yi haƙuri ne ma a taimaka mana a rabu da ni. Haba Rabi.
Allah ya ci zuciya.
Allah rabu da Allah.
Allah ya baka haƙuri.
Rabi.
Je ki nemo mun ruwa mai sanyi don Allah ne isha in cika ciki na don Allah.
Amma Alhaji, kokonto akan cikin naka.
Kina mamaki?
Cewa baka cikin nan ba naka ba.
Wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai ki Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya
Lafiya?
ce.
Me ya faru da ita?
Tun safe ba ta motsi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu! Bilkisu! Ba ta motsi. Tun safe.
Daina kuka, ki na ce ki daina Komai an kai muke
Bilkisu! Muke zaune da ita kuma? Bilkisu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce. Ku bar dukanta, ku bar zagin.
Lasho.
Malam Barau.
Lafiya dai ko?
Eh, lafiya.
To.
Amma fa an zo magare kurewa fa gabaki ɗaya.
Ba dai kai da mutumin ba ne.
A'a, shine. Wani irin abu ne wannan? Cin kashin ya ishe ni haka. Yarinyar nan yanzu ka gani Allah ya sauka mata da naƙuda. Ba kunya ba tsoron Allah, haka mutumin ne ya saka ƙafafuwansa cikin takalma ya shura ya kama hanya ya tsallake ta yi mata.
Ai haƙƙinsa ne ya tsaya ya kula da ita.
To sai a sama aka tura. Me za ta iya yi mata? Ta gangara da gudu ta tafi ta je ta gaya wa kaka. Garin zumudi akan hanya mashin ya make ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya takaita abin ya zo da sauƙi. Mai mashin din yaro ne mai hankali, ya tsaya ya ɗauke ta suka ƙarasa gidan kaka, ta shiga jiki na rawa. Gashi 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 gashi.
Subhanallah.
Ta ce kai je ka yaro. Kaka na zuwa gidan ta ga halin da yarinyar nan take. Ta yanke jiki ta faɗi ita ma ta suma. To da wane zan ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin abu ne wannan?
Gaskiya Alhaji Isa ba kyauta. Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai haƙuri. Kuma kaga akan wannan abu, wallahi tallahi ko zumuncin mu zai ɓaci da Alhaji Isa, zan je zan gaya mai wannan abin da ya ba daidai ba ne ba.
Allah sarki. Na so a ce abin da na rasa ya rayu, kuma na so a ce in na tashi haifan shi haifi mace domin mai da sunan mama.
Ki ci gaba da haƙuri kamar inda kika saba. Ki ɗauka wannan ƙaddara ce. Insha Allahu za ki koma ɗakin ki.
Wannan gidan kike magana? Ha ba kaka. Ai Allah ya raba ni da wannan gidan. Wannan gidan babu komai a cikinsa fa sai tashin hankali. Hatta Asama'u ba su ragawa ba.
Ki daina faɗan wannan magana, Bilkisu. Wannan ƙaddara ce. Ki ɗauka kamar jarrabawa ce. Ki tuna fa, kin yi haƙuri a baya. Wannan jarrabawa ki yi ƙoƙari ki cinye. Kar ki zamanto haƙurin da kika yi a baya bai yi miki amfani ba. Da yadda Allah za ki koma gidan Alhaji Isa kuma gaskiya za ta yi halinta. Ki riƙe wannan, za kuma ki ce na gaya miki.
Har ila yau dai kaka, ba zan taɓa bijirewa umarninki ba. Duk abin da kika umarce ni da shi, zan yi koyi da shi, matuƙar bai saɓa wa Ubangiji ba.
To Allah ya miki albarka.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki.
Salamu alaikum. Bawar, ina gajiya.
Ni ba gaisuwa ce ta Kano wajen ka ba. To, yawa, yau zuwa na yi Alhaji Isa, me ta ƙare ni da kai. Idan kana son zumuncin mai ɗore, ya ɗore. Amma daga yau na zo ne in gaya ma abin fa da kake fa ya ishe ni. Tsakani da Allah Alhaji Isa, wani irin imani da kai? Ina zuciyarka ta tafi, ina imanin ka ya tafi? Yarinya tana naƙuda, yarinya ba lafiya. Ka ɗauke kanka ka sa ƙafa ka fice ba abin da ya dame ka da su. Sai yarinyar nan ce Amina, yarinya yar mutunci wacce take so ta gama da duniya lafiya. Da ita da gyatuman nan wacce ita ma buƙata take a kai ta asibiti, su za su ta ɗawainiya akan wannan baiwar Allah har aka zo inda aka zo. Wannan irin imani ne naka. Kai wacce irin zuciya ce da kai ne dan Allah dan Annabi?
To yanzu abin da ke so dai Alhaji Barau. Don Allah ka yi haƙuri, wannan sharrin shedan ne.
Ai ka ji irin ta.
Ka yi haƙuri kuma ko me ya za warware.
Da an yi magana sai ku ce shedan. Zuciyarka dai ta ayyana maka, ta baka sha'awar abin da kaga ya dace kai. To alhamdulillah Alhaji Isa, Na daɗe ina gaya maka wannan matsawa baiwar Allah da kake bai dace ba, ka ƙi ka ji. To kaga daga yau in Allah ya so yadda ba za ka ƙara ganin ƙafata a wajenka da sunan zumunci ba. Akan dai wannan abun tun da kai ba za ka gyara ba. Ba ni ba kai kan wata mu'amala. Ai ba haka ake ba.
Ji mana. Alhaji Barau.
Barau.
Tilo! Tilo! Ke Tilo?
Na'am Umma.
Me kike ina ta faman zabga miki kira amma shiru?
Umma, wallahi ban ji ba. Ina nan ina ta nazari ne akan abin da ya samu Anti Bilkisu. Allah sarki, wallahi Umma tausayinta nake ji, marainiyar Allah. Tana ta jin daɗi ta samu ciki. Allah bai za ta haife shi ba. Gashi yanzu ta rasa shi. Ina mata addu'a Allah Ubangiji ya kawo mata wani.
To ba amin ba. Na ce ba amin ba.
Ba amin ba kika ce.
Yanzu ke Tilo, in ban da rashin hankali irin naki, ni baki min addu'a in samu wani cikin ba, sai ki je kina ma wata addu'a?
Umma, ni ba gani kin haife ni ba, ita kuma fa. Kar ki manta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutum baya cika mumini sai ya so wa ɗan uwansa abin da zai so wa kansa.
Gaskiya ne. Yanzu dai a taƙaice dai ni ba mumina bace.
A'a, ni ba haka nake nufi.
Me kike nufi to?
Tunatar da ke kawai ne abin da kika manta.
To shikenan. Tunda tunatar da ni kika yi, na ji daɗin tunatarwar da kika yi. Abin da nake so da ke yanzu, ki samo bulala. Kina zabga min kina cewa gyara, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Umma, ki haƙuri, ni ba haka nake nufi ba.
Kai ka ji mace kamar ta shanye min ya. Na san matakin da zan ɗauka.
A gaskiya akwai matsala.
Matsala? Kamar ta yaya matsalar?
Matsala kamar abin da yake faruwa a gidan Alhaji Isa. Wannan yarinya fa ba fa kaya bace mu a kanmu. Idan bai ga mutuncin da muka yi masa ba, to ni gaskiya yanzu ni haƙuri na ya zo ƙarshe, gara a raba auren nan.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce,